Shiga kana kallon gabanka. Ka shiga ka san wanda suke kake zaune da su. Amanansu da rashin lalacinsu. Tunda wani na nan bai jima ba ma bai gyara ma ba. Dan ko in kula. Ko nawa za ka zuba za ka zo sai dai ka tarar ya ragu. Wadda kai haka baƙi. Ga wasu baƙi sun sauka. To baƙo ƙarshe garin a rasa wanda zai ɗauke nan kowa ya kalli aljihunsa ce a je gonan Umar za a samu kuɗi. A je a ɗebo a can. Wai in muku karatu abu nawa za a yi a gonan ne? Allahumma da yawa ko? Shida. To abu shida ake nema a gona. Ka san ko bai rasa ƴan ƙanana ƙanana ma. Abu shida. Wannan wace irin gona ce? Kuma waɗannan mutane waɗanne irin mutane ne a lokacin suna da tabbas za a riƙe gonan, za a samar da waɗannan abubuwa. Wala junaha alaman waliya, ba laifi ga shi me za a ce masa manajan gonan. Tunda kakan sa a manajan ka na aikace-aikace da kamfaninka, ba laifi manajan wannan gona ya akulu minha bil ma'ruf. Kaga almutabadaru za a yi masa albashi. Don idan aka bashi ya akulu bil ma'ruf ko to Allah ya kiyaye shi ya akulu bil munkar. To kaga akalla za a duba to misalin aje mu ɗauki ma zamanin da ake ciki, digiri yake da shi, eh, albashinsa na digiri nawa ne? To shi kenan a ware masa albashinsa. Babu me jinkirin wata ya kare ga kayanka. Babu jiki. Albashin da za a bashi, za a bashi albashin da zai ci irin dai kwalinsa da irin gogewarsa. A bashi wannan albashin da zai iya riƙon iyalansa, zai iya yin kyautuka mu'amala da iyayensa, zai iya yin kaza, zai iya yin kaza. Za a duba a kalli wannan yanka masa irin wannan albashi. Shi kuma amin ya akulu minha bil ma'ruf wa yut'imu ghayrahu. Cikin abin da aka bashi zai iya ce da ba gaira mutamawwili. Ba zai ce bari ta ɗiba sai ya zama shi ma ya sai irin wannan gonan ba. Dan ba mamaki ina riƙe da wannan gonan ya ta ɗiban wannan kuɗin gonan ya waye gari ya sai tashi. In an masa magana ce ya zai sai dai. To ba zai ɗiba da dukiyar nan ice zai yi arziki da ita ba. Kila dai hadisi an ji shi ko? Amma gane. To wannan ina ma mutanenmu za mu gane haka mu aikata haka, za ka ga Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana haɗin kai.
Assalamu alaikum.
Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina neman ji tambayar da ke ne.
Wannan
Waye? To bare, eh?
ni ne, ni ne. Assalamu alaikum.
Ke ci gaba da yi haɗin ji.
Mutum ne kamar mutumin da mahaifinsa ya bar waƙafi, ya bar waƙafi.
Oh,
To kenan su magadan idan suka ga waƙafin yana wani tangal-tangal, suna da dama su sa ido su ga abin kenan ya.
Eh. Ƙwarai kuwa suna iya misalin wannan wakafin wani ya juya ya mai da shi ko wasu mata mai da shi dulatan bainahum. A wannan wuri ga abin da ake da shi. Abin da aka tara za a haɓaka wannan wurin ne. Wannan wuri misali in fili ne in menene kamar mutabadaru. Wannan wuri ana buƙatar shi ma ya haɓaka har wata rana ya ƙara kansa ko wata rana ya sayo abin da ke gaga. Aƙalla dai ya riƙe kansa da kansa na farko kenan. Amma in zai zama dulatan baina wasu, a sai a yi magana. Kaga wannan abin da hukuma ya kamata ta kula da shi. To ƙungiyar mu ba ƙarfi. Yanzu nan a haɗa a kace-kace da ƙungiyar da mai abin da ce ba ma yi da su. Nan.
Malam da ya bayanin cewa wannan gona da ya ba da ba saidawa, ba wani kila da gado ko wani abu a ciki.
Eh. Eh.
To sai a ga cewa wani ya ba da waƙafin guri ko gurare. Shin za a iya cewa a cire wani a saida a zo a gina wannan ya haɓaka ko a'a sai dai a ta haƙuri har lokaci ya yi yanda za a cigaba da haɓaka wuraren?
In ya riga ya ba da shi a haka, ya ba da shi a irin wannan.
Ya riga ya ba da shi.
To tun da ya ba da shi a irin wannan ba a yi masa sharaɗi ba.
Mm. Mm.
Don kyanta inda za ba da waƙafi ce a wannan abu sai dai a tafi da shi yadda ya dace.
Mm.
Wuri nan ana iya barin wuri.
Ana iya sa za a iya cewar kere in an sai da wurin za a samu 10 kamar shi. Kaga maimakon mu zauna ɗan tsukuku muna abin nan ana iya canza shi a yi haka. To amma a yi da mai filin haka. Amma in ba a yi da mai filin sa haka ba, a bar masa abunsa.
Ko in yana raye kuma aka zo da wannan shawarar zai iya cewa ko a bari.
Zai iya cewa a yi. Eh, in yana zai iya cewa a yi ko a bari. Tunda me aka yi amfanin menene burin maje haji ba sallah ba? Burin duk wanda ya ba da irin wannan yana son al'ummar musulunci su fa'idanta. To kaga yana iya canzawa ya koma kaza.
Dan wasu na cewa aka ce wannan waƙafi ne kwata-kwata ba a saidawa.
A na wani kenan. Misalin wani ne ya zo yi waƙafinsa, to ba a saida masa. Hatta kowannan ɗin ana iya saidawa. Masallaci buƙata zai faɗaɗa. Ana saida waƙafi. Gidajen da ke kewaye da masallaci na waƙafi ana iya rusa sama da su masallaci. A hanya ta biyo ta kan waƙafi. Kaga hanya amfanin al'umma ne gaba ɗaya. To ana iya sai da wannan gidaje a fidda wannan hanya. Tunda wannan hanyar ta za ta fi muhimmanci. A makabarta ce ta doso aka ga to ga gidaje ne na wakafi ke da wannan makabartar ta yi kaza. Aka datsa aka kewa aka ce to shi kenan ana iya sai da mai da wannan ko da mai shi ya mutu. Akwai tafiya a gabanmu. Bayan Allah, hadhihi mashru'iyyatu al-waqfi. Wannan shine tsarin waƙafi wa ba'd manafi'ihi, da wasu daga cikin amfaninsa. Kama fi wasiyati Umar wa mashurati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasiya ce ta Umar da shawarar Annabi Muhammad. Wa hadha namudhajun min namadhij al-waqfi. Wasu misalai ne daga cikin misalan waƙafi, namadhij al-waqfi fi asarin nubuwa. To ka kuwa har gobe haka yake, illa sharuɗan da za a kalli sharuɗan zamani wanda suke ba canzawa suka ba, ƙarawa abun ƙarfi aka yi. Idan aka samu wani ɗan sabon za a yi da'ama shi da wani abu da aka gani. Wa ilaikum namuzajan akhar, akwai wani misali. Wal mushiru fihi kana rasulullah. Mai wanda ya ba da shawara a cikinsa shi ma dai annabi ne. Fi qissati Abi Talha radiyallahu anhu. Wa Bairaha, labarin Talha da wata katafariyar gonansa sunanta ma Bairaha. Kamar yadda ya zo a wurin Ahmad da Bukhari da Muslim rahimahumullah daga Anas radiyallahu anhu. Lokacin da aka saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun aljanna sai kun ciyar daga abubuwan da kuke so. ₦20 ba ta nema aljanna ba ce. ₦50, ₦100. Kai a wasu wuraren 1,000 ma ba abu nema aljanna ne ba. Tun da mu yanzu a cikin birni mai 1,000 za ta yi. In aka ce sai dai in kowa ne za a haɗa bayar, amma a je wanda ya sa 1,000, wanda ya sa ₦500, me za su iya yi kuɗi? Wuri fuloti ka ce miliyan 5. Gida ake so a saya miliyan 10, miliyan 20, da ₦20 da ₦50 za mu fitar da miliyan 20. Ai kawai idan za mu yi mu yi, mu zauna mu yanka wa kanmu. Mu yanka wa kanmu wannan lokacin, in an gama a sake zagaye da biyu. In kuma an ce nasara falillahi alhamdu. Yanzu ɗan ciwo zai same ka bai taka kara karya ba, a ce dubu yanzu kana zuwa asibiti kana je 20,000. Ba maganan kai talaka ne. Duk talaucinka in kai haka ka fita ka shiga ka zagayo za a yi min aiki. Danginka yanzu za su haɗa maka 20,000. To ko neman aljanna ya fi 20,000, ya fi aikin da za a yi ma. Kowanne muna ya san inda zai samu 20,000. In dai aka ce kowa ya samu 20,000 ta kama shi zai iya samuwa. To ko in muka tuso wani aiki a gaba, ga gida kaza an ɗaga mana kaza, mu kuma za mu amfani da wannan gidan ɗin. A za mu zo mu bajince, to jama'a in imani ya kai da gaske muke yi, to kowa bai fito da 20,000. An ba da nan da lokaci kaza. Wanda ke da shi a hannu ya kawo. Za mu sai wannan abu. Sannan abun da zai biyo baya ba mamaki ma tashi ɗaya aka yi wani ga 20,000 na shiga, ba ma son mu dogara da shi, amma 20,000 ana ta tarawa, ya kalli talaka ma ya kawo 20,000, zai ce abin da kuka samu ne zan saya. Ko kwanan da mun yi wani abu. Muka je muna neman za a sai gida, duk miliyan nawa ne wannan Musa? Wajen miliyan 5 ne ko huɗu ne? Miliyan 4. Muka ce to gaskiya babu zuwa gidan kowa neman taimako, a kawo kaza kaza. Da aka tarkata yan kuɗin, wani yaro na gefe can da ya dawo ya ce, na ji an ce an tara kuɗi, to kuɗin ku ku fara gini, nawa ne gidan, ku zo ga kuɗin. Ba da shi aka yi taron ba. Ina jin labari ai jiya da la'asar an ce kowa sai ya ba da kuɗi, ko tambaya za ka yi in ka ɗaga da zai ce ka ba da naka. In baka ba da naka ba buƙatar magana ka. In dai shawara ne ba masu. Mun riga mun zartar kaza kaza muke so. Ko alhamdulillah aka dan tara abin da aka tara, amma dai ba su kai ko miliyan 5 ba. Amma da ya tashi ya kirgo miliyan 1 ɗin ce gashi, ina takardun, a rubuta, a nemi lauya ya rubuta, a sa hannu, a yi wane ne aka gama, aka zo ana ce min ai malam wani ya zo ya sai gidan, yan kuɗin da aka tara ya ce a fara aiki. Na ce to wannan asirinmu zai tono kenan. In gaskiya muke yi to ya kamata a ga aiki kuwa. Da wa menene tun da wannan yaro kamar ya tsinka mu. Ya yi abin da ya cancanta, bijinta sa ta kai bijinta, amma mu kuma ƙalubale na gare mu. Za mu yi kaza, wani ɗauko miliyan kaza ya bayar, kaga ya zama dole a gare mu yanzu. Sai dai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya yassare mana mu ga an gama ginin nan. Shine kawai. Don muddin ba a gina ba za a ce to akwai magana. To saboda kana irin wannan zafar, amma ba mu dogaro da cewa wani zai kawo. Mu bari mu yi 20,000 20, in ba su samu ba mu sake ɗaukan dogon lokaci, mu sake dawowa a sake haka. Ko da za a kai wata 6 tukuna sannan mu sake dawowa, mun san wancan an ji jiki. To bayan wata 6 a sake dawowa a ƙara irin wannan abu, malam ba abun da ba za mu yi ba. Kuma ya zame mana sadakatun jariya. Wanda saniyar da mutum ɗaya ba zai saya bai dinga tatsa, kaga an ajiye wannan kowa in an tatso da nashi. To muna magana in lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba. Aikin da za ku samu hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun bayar da abun da kuke so. Wannan abu kana son shi za ka ɗauka ka bayar. Abin da ya taso da magana, muna magana sadaka ₦20, ₦50. Kuma an tara wani ce a bashi 10% a ciki. A haka ₦50 ɗin da ₦20 kuma wannan neman 10%. Wama tunfiqu min khairin, duk abun da kuka bayar na alheri, fa inna Allaha bihi alim. Allah na sane da shi. To tunda ko yana sane da shi bai buƙata biya. Bai buƙatar mu sanar. In ka ga mun sanar to ana tuhumtar mu ne ina kuɗin suke, ko mun jana muna mu ce eh to abun da aka samu kaza da wane ya bayar, wane ya bayar, wanda ya bayar bai ji sunansa ba, to in ya rufa asiri ya ci amanar mu. Na ji kun karanta suna ban ji sunan ku, ban ji sunana ba. Don haka ina nawa ka haɗa shi kenan. Insha Allah ya ji da mai littafi kan ce wanda na karanta sunayen nan ya bani kuɗinsa bai ji sunansa ba, ban yafe masa ba. Tunda ni na manta mai yiwuwa. In ya zo ya ce bai ji sunansa ba, kaga dole biya. In kuwa har ya bari ya yi shiru, ga sunaye zan karanta kowa ya ji wanda ya ba da wani abu, har ya rufa min asiri bai ji ba, bai ji bai ce min kaza, to ni Allah isa ban yafe masa. Ko da ba za ka iya cikin jama'a ka ce ni ban ji sunana ba, ka zo ka same ni inda ka bani kuɗi. Kuma dole sai da haka. To irin wannan ne ake. Amma banda ba za ka ba mu da buƙatar sanarwa. Sanarwar da aka yi ba an sanar ne saboda mun yi abun arziki ba, a'a gudun ko akwai tuhuma shi ne kawai sanarwa. Don haka nan wani lokaci a ce ga adadin waɗanda suka bayar, a buga sunansu a makale. Kaga in ka karanta na ga sunaye sun fito, ina nawa. Har aka za a buga a ce a ajiye a kafa a bango. Da yi zama kansu kada ka ce ni ba komai ba sa o'o. In dai irin wannan ta taso ka ba da sunan ka dan Allah. Sai mu zo mu kafe, da haka za mu zama mutanen kirki. Tun wata ran ana samun matsala, kuma ma taimako ne maganin mantuwa, ba a ce ka ci ba amma kana iya mantawa.
A kawo shi a buga, ka zo ka karanta gaba ki ɗaya. Ban ga sunana ba. A ya aka ban ga sunana ba? Ni ba na bayar ba. To sai dai ka san inda za ka shiga ka fito mana da kuɗin. In ma za ka ce to ku taya ni in biya, wannan kuma daban. Mu koma gefe mu san yadda za mu fitar da kai tsakaninka da Allah da tsakaninka abin da mutane wanda mu koma mu yi maka tatar shajara muke ce masa. Mu koma mu tattauna tsakanin mu ya za a mu fitar da kai, kuɗi sun ɓata hannunka. Kana nan kana shiriri ta kakaje kuɗin sun ɓata. To don haka nan bari mu fitar da kai. Sai a taro mu biya maka. To so da kanan wannan duk abin da ka aikata ba mu da buƙata ka wawa mu da muka taru muka mu ne muke son a nan a sani. Don haka an saukar da aya dai a taƙaice kada bayani yawa. Ja Abu Talha. Baya nan aya ta sauka sai ga Abu Talha ya zo wurin manzon Allah. Ya ce ya jakadan Allah. Allah ta'ala yana faɗi a littafinsa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ce haka yake. Wa inna ahabba amwali ilayya Bayraha. Mafi soyuwar arzikin da na mallaka gona na Bayraha. Kala ina ba da labarin gona. Ita wannan Bayraha hadika wata tafkekiyar gona ce a cikin Madina. Manzon Allah kansa yakan shiga gonan yastazillu biha, ya ɗan huta a ciki, ya sha inuwa, yana sha daga ruwanta. Ya ce to wannan gonan jakadan Allah fahiya ila Allah azza wa jalla wa ila rasulihi. Ta na bayan da ita zuwa ga Allah zuwa ga manzon Allah. Kai ka je kaman zamanin yanzu ga takardunta. Ga ta na ba wa Allah a hannun manzon Allah shine jakadan Allah. Ne ba zan iya zuwa je samu Allah kai masa wannan takardu ba. Amma ga ta kai manzon Allah kai ga tana hannunka. Wannan kenan ko ya ce menene gaba ya ce wa ila rasulihi ko arju birrahu wa dhukhrahu, ina neman ladan nan na Allah. Ba ce lan tanalu birra ba hatta taf'alu kaza mimma tuhibbuna wa ana ahabbu ilayya Bayraha. Ga Bayraha a hannunka, na ba wa Allah na ba manzon Allah, kuma ina neman birrunta ne, sakamakonta nake nema a wurinsa, ya ajiye min abun a can wurinsa sai na zo. Fada'aha, kai ne wakilinsa ka sanya ta, yani Rasulullahi kenan, haithu araka Allah, inda Allah ya fahimtar da kai a zuba ka kai ta wurin ba kaidi wannan sadaka. Ban ce ga abun da za ka duba duk inda ita ce kai da ita, ni ban da ta cewa ta fita nuna. Faƙalar Rasulullahi bakhin ya Aba Talha, ya ce da kyau baban Talha, zalika ma rabi, wannan dukiya ne mai riba, tabbas wannan mai riba ce. Qabilnahu minka, mun karɓi wannan daga hannunka, waradadnahu alaika, mun dawo maka da gonan kuma kai mana aiki a kanta. A yanzu aiki za ka yi a kai. Yanzu gona ta Allah ce, gona ta manzon Allah ne, tunda ta hannunsa ta biyu. To amma jakadan Allah ce ga ta nan mu za mu dawo da ita hannunka. Faja'alha, ka je ka raba ta fil aqrabina, yan uwanka na kusa. Sadaka yayi kuma ta dawo gare shi tun daga duniya, tun da yan uwa za su dawo gonan shi ne ga inda ya bayar da ita za su ji labari, sannan kuma an ce a dawo da ita gare shi ya raba wa yan uwansa. Kaga wannan yan uwa nashi za su so Allah, za su so manzon Allah, za su so shi. Duk abin da ya taso a dangin ya ce ga yadda za a yi, za a karɓa, in ba Allah aka saba ba. Don menene? Sun san amfanin shi. Saboda haka nan ya ce ka raba ta a yan uwanka na kusa. Kaga yanzu yan uwa na kusa ƙarshen ta akwai wanda baka so, akwai wanda ko rabo za ka yi baka sa da shi. To amma yanzu kawai duk mai jini da kai. Fata sadaka biha Abu Talha ala zawi Ya tattara danginsa na zumunci ya ba su. Wa fi lafzin fa qassama, ya raba ta Abu Talha fi aqaribihi wa banu ammihi. Kai ka ce irin wannan wuri ya mashi kama a ce wata ma keke ba an yanka fulotai. Yau da kanan kowanne an ba shi, wance ma ga nata, wane ma ga nata, wane ma ga nashi, wane ma ga nashi, wane ma ga nashi. Duka dangin, tunda in an raba a takarda za a kiyasta fuloti kaza ne. Fuloti kaza ne, to shi kenan. Yanzu yaya za a yi? Dangin nan an tarkato iya wanda za a iya tunawa ga su. To tunda sun zo haka, su wa'annan su ne aqrabina, to da haka nan wani kila za a bashi fuloti zai kai kaza, wani za a bashi fuloti zai kai kaza. To tunda ma daidai daidai ne, tunda ba gado ba ne ba, balle a ce za a yi lizzakar mithl hadhil unsayayn, kyauta ne. Haka nan aka ba su maza da mata aka raba ta. To wannan kaga yayi wannan hubusinsa tun daga duniya, kuma ga inda annabi ya ɗaure masa shi ya tafi na dindindin a nan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wannan hadisi da aka kawo ƙarƙashin wannan ayar.
Eh.
Ayar ta zo a ciyar da za ku samu abin zuciya da abin da kuke so.
Eh.
To shi kuma wannan ciyarwa farko da tambayar ta farko cikin wannan hadisi ta tambayar guda uku ce a ciki. Ita ta farkon, shin ciyarwar nan shi ne manzo Allah aka kawo mawa, sai ce mun ansa ko mun maida maka ka ba su wani dukiyar nan.
Eh.
Kaga wannan umarni manzo Allah ya bashi. To yanzu shi irin wannan in za ka ba da abin da ka fi so, shin za ka keɓe ne ka ba 'yan uwa, ko za ka ga yadda ake aikin addini sai ka miƙa wanne ya fi a naka wani?
Ina magana yanzu, kai yanzu in ka tashi kamar magana wancan dattijon ɗazu. To yanzu mutum ya samu irin wannan ya ka addini ya kamata ba ko a'a yan uwan ne kamata, duka wanda ya samu. Ya danganta da abun da ka hanga. In ka ba wa addini, lada ne yana nan bai da iyaka. In ka sarka wannan na zumuncin a tsakaninka, Allah ya san amfanin da zai banda wancan lada da zaka samu. Don muddin ka yi wa danginka haka, ina jin ƙarshen ta a cikinsa ko da akwai wanda ba musulmi ba, nan zai musulunta. Ashe musulunci ba abin ba, in ma yana gaba da musulunci, daga ran nan zai ce kai, musulunci yanzu musulunci ne ce ma kai haka. Yanzu dama haka halayen ko yake na musulmai, shi zai kira maka jama'a. Allah ya san in dai masu mutunci ne irin wa'annan dangi, irin aikin da za su yi su kuma. Kowannensa da ranarsa. Don za ka duba menene ya fi cancanta a lokacin nan, me ya fi kusanta a lokacin nan. Kaga ai annabi ya hanga, ya hango. Muku yanzu mu ne fikirar ka za ta baka. Sai dai kullum fikirar ka kada ka yadda ka ɗauki mafadulu akan fadilu. Ga fiyayye ka ɗauki mara abun nan. Kai ka san irin yanayin ƙauyen ku, kai ka san irin jama'an da kake zaune tare da su, kai ka san irin tsananin bukatan da ake ciki a cikin jama'an ka, kai ka san irin abun da zai zama tasirantu. A lokacin za ka kalli ka yi abun da ya cancanta. Ba dama a rinjayar da wani daga kan wani. Sai dai mutum zai duba me zai fi, wacce maslaha ce take kusa da shi a wannan lokacin wanda zai fi, sai ya aikata. Duk wanda ya aikata daidai ne. In ya ga dama addini na da buƙata, ya sarƙa shi ga addini. In ya ga wancan ɗin ne fi kaza kaza, illa ya kace kada dai mutum ya tara wa kansa maroƙa masu bambaɗanci. Maroƙan nan ba wai mai ganga da abin nan da abin nan shine kaɗai maroƙi ba. Akwai wanda za su zo su dinga maka roƙo har su halaka ka. Kuma maroƙan ne su daidai suke da masu gangunan can. Wanda za ka yi shi kawai la turidu min ahadin jaza'an wala shukura. So daga nan kayan ke daga nan aikin addini ne, yadda na yi ma addinin kai ma Allah ya baka iko kai wa wani. Shi kenan kawai. In ma ta'aliki akan wannan, ayyuhal muslimun, ya subhanallah. Wa min khilali hadaini an-namuzajaini, yanzu dai muna da misalai guda biyu. Hadisin Umar, hadisin Abu Talha. Fil awqafi wa sadaqati tatabayyanu al-umuru taliya. Za mu samu abubuwan nan da suke tasowa, ainihin masu tasowa nan. Na ɗaya dai za mu ga inna hadha jila, wannan al'umma, wacce al'umma? Sahabbai. Waɗannan jama'a da suka taru kusa da annabi kai daban ne. In ka tsaya tsan ka ga mutum ya ɗauki gonarsa ta fi dukkan gonakan da ke hannun shi ya ba da ita. Tunda kowa sai da ya jinjina ya ce wannan gona ta fi komai, na samu dukiyar da ita ce mafi girma yanzu a gare ni, ya kake yi da ita kake gani? Wannan ko ce ga aya, shi ya hujja da aya ma, to abin da ifi so zai aiki da wannan aya gashi.
Kasan yanzu ba haka muke sauraron karatu ba. A'a, mu ji labari an yi kaza a ƙasa kaza, an yi kaza a anguwa kaza, ga wani bawan Allah ya aikata kaza. Idan abu ya taso ba za mu ce to ni bari in ga me zan iya yi. Allah nan yadda wancan zai je gaban Allah, ni ma zan gaban Allah. To ni kuma da wace fiska zan je in yi? Ba ni da gona irin Bairaha, ba ni da kaza iri kaza. Shin Allah bai yi magana mu ba mu? Yi magana mu. In ka shafa ka laluba za ka samu wani wuri kaman kai aka kira. To akwai abin da za ka yi. To dai wa'annan jama'a kana harisan ala alkhairi wal bazali. Allah ya taimake su, mutane ne masu kwaɗayin alkhairi, kuma su aka ce mai koyi da su. والدليل على ذلك أنهم كانوا يبذلون أغلى ما يملكون. Suna bayar da mafi kiman abin da suka mallaka. Yau ka dubi fa ka ga mu musulmai masu addini, arne ne zai mutu ce ya yi wasiya dukiyarsa a makaransa duka. Karan ya sani ko dukiyarsa ya tara ta duka ya bayar da ita kulob kaza. Kuma kulob ɗin nan ƙarshe zakatar da mugun kulob ne. To mu masu Allah, mu masu manzon Allah, Allah nan mun yi imani da shi gaskiya ne, sai dai a halaka mu akan shi. Manzon Allah nan mun gamsu Allah ya aiko shi. To duk Allah ne ba za mu yi ba. Kuma sannan ba mu ne farko a aiki da addinin ba, na gaba da mu ga abin da suka yi. Har ta kai yanzu mutane yanzu an ce manzon Allah ya yi wata kaza bai ɗora abinci a gidansa ba, sai su ce talauci ne yasa. Wallahi haka suke faɗi, talauci ne. Talauci yasa. Mene wani an na ba waje daga a'ilan fa aka ce a kuɗe ne faɗin wannan annabi mai kuɗi ne. In an jingina annabi bai da shi, an nuna masa an jingina shi ga talauci. Mai kuɗi ne. A ce ya yi shugabanci, ya gama, ya gina al'umma, shi ya mutu a kan tabarma, ai ba mai irin izan wannan. Wannan shine izza. Kada ka manta annabi ne mai kyautar raƙuma ɗari ɗari. Kai ku ba wani 100, ku ba wani 100, ku ba wani ma 100, wani ma ku ba shi 100. Ga wani can na kallon dabbobi, ba ma musulmi ne bai ce kora su duka. Wannan ya taso kaza ya rabe dukiyar kam. Da kusa da shi ma ya hana su. Har suka fara tsaye ce a'a, to ya za a yi mana haka? Wannan kwanan nan suka zo ga abin da aka ba su, mu ku kullum muna tare da shi, mu ne muka kafa kaza, mu ba ba mu komai bai ce ka ban zaton rashin imanin ku ya kai haka ba. Ai na ɗauka imanin ku ya kai. Yau fa kowa zai tafi gida da dukiya da raƙuma da ba daloli ba lokacin dinarori da azurfa, ko kuma ku tafi gida da manzon Allah me suka ce mun yadda manzon Allah ka so mu. Radina Rasulullah ya kisfana. Suka yi kabbara. Duk shaidan abin da ya zo gita kan dukiyar ya watse. Saboda kana mai dukiya. Dukiya ba wanda ce ka mutu ka bar kaza, ka mutu ka bar gida kaza, ka mutu me wannan? Sannan kuma an duba aikin alheri mai kai babu ko ɗaya. Wanda al'umma ke fa'idanta da shi, dangin kama suna kuka da kai. Sannan wannan bai yi ba. Da haka wa marra me yake da suna waɗannan mutane ya buduluna agala ma yamlikuna, ba ya'ya suke tarawa ba, balle mata ba. Wa marrama tashabbuha, wanda ke neman yin kwaikwayo bihim, to wanda ke son ya kwaikwayi waɗannan bayan Allah abin da suka yi, fal yatakhallas min shuhi nafsihi, ya yaƙice ya sutale ruwansa. Wal yastajiba li nida'i rabbih, ya amsa kiran ubangijinsa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nan in kai aiki da wannan ba wanda ya saka. Ba dama ka ba da dukiyarka daga ba ka ce wane ya jama, oh wane bai jama ba. Aya kai amfani da ita. Lan tanalul birra hatta tunfiqu Tuhibbun. A to ni ko zan bayar da abun da na fi so. Kamar yadda wa'incan al'umman farko suka yi, domin su ne suka yi musulunci. Abun da duka suka yi a gaban annabi musulunci ne. Musulunci ne yardajje. Tunda annabi ta baki wani dazu umarni ne daga Allah. Annabi yana kalla abun da suka yi ya yarda da shi, Allah ma ya yarda da shi. To saboda kana in kai irin sa kai daidai. Na biyu, innal waqafa aw sadaqata najizata. Wannan waƙafi ko sadaka ta take a zartar da ita ba bayan sai an mutu ba, aula min al waqafi ba'da al mamati. Ya fi waƙafi bayan mutuwa. Ba na jin kunji. So ka yi waƙafinka a zartar da shi kaga yana aiki, ya fi wanda za ka yi ainihin waƙafin in ka mutu. Saboda bayan ka mutu na sa wani hali.
Wannan shine tabbas. Wancan ku gaibi ne.
Yauwa. To kai ka gane.
Tana yiwuwa a tabbatar, tana ba a tabbatar.
Komai Allah ta'ala ya saka maka da alheri. Yanzu an fahimta. Duka suna da kyau. Amma wanda ka yi take kazantar da shi ya fi abun da za ka yi bayan mutuwa. Tunda a wancan zamanin ma kaka balle yau. Yau ba za ka iske ‘ya'yanka in ka lura suna gaba da duk wanda ke zuwa wurinka in ba masu kuɗi ne ba. Suna ga talaka ya zo wurinka, to an ba shi wani abu. An yayi ba daga baba ya ɗauka daga dukiya ya ba shi wani abu. Kaga dukiyar su kake ɓanna da ita. Sai dai ba za su iya zuwa ba, amma ma suna faɗi ba dab da ake su fara yin magana ne ce, baba, almubazzaranci da kake yayi yawa fa. Mu fa za mu je wurin hukuma a sa maka takunkumi, ka samu matsala. Dan kana mana ɓarna da dukiya. Sai au sai an maka haka tukuna. Za ka gani malam, kuna ga ya kamata kuna lura. Da zaran mutum ya samu rashin lafiya ana ci ya samu matsala. Cewar kansa ya ɗan taɓo ko kuma yana maganganu ko kuma dai an tabbatar da kusan a yaƙini tashinsa sai gyaran Allah. Kaza ɗinsa ya lalace a yanzu, sai dai a lallaɓa. Ciwon da ya shiga ciki ba mai warkewa ne ba. Sai dai a sanya ciwo. Kaga yadda za ku yi da iyalanka. Ma mun sha gani.
A garin nan an sama A garin nan an sama yaron da ya ce duk wanda ya kawo mai labarin baban shi ya mutu zai mai kyauta.
Ban da suna. To.
Kuma da ya mutu ya bar mai gidaje sun kai 20, amma yanzu ba ko ɗaya.
To shi ma yanzu ya rasa wannan, ya ga sakamako tun daga duniya. To wannan dai shine mushkila. Kafa ko kwanakin can na jin wani ana gaya mini ma an daɗe da abun kusan shekara 3 kenan, sai ake gaya min muna magana irin wannan maganganu ce to ai wane da ya mutu makaranta kaza sai da 'ya'ya suka taso za su karɓe ta. Ba shi ya yi hubusinta ba. Ya yi hubusinta ya damƙa ta hannun wanda ya damƙa ta, amma 'ya'yan suka taso suka ce ai gaskiya wannan makaranta kawai na ciki ya fita. Haka ce to ai kaza, to ai kaza, jama'a suka taso haya haya sannan suka koma. Kayin ma kenan wannan me kake tsammani da ce na mutu fulotin nan a yi makaranta, kana ga za su yi?
Allah shiga ta malam.
Eh.
To shi wanda zai yi wasiya bayan ya mutu, zai cewa musulunci ya halatta. Tsoron me yake ji ba zai yana raye ba sai bayan ya mutu ai. Ai ya kamata kafin ya mutu to yi wannan abun.
Eh.
Ba sai ya mutu ba, tunda yana kallon rayuwar mutanen ba ta da bace ba.
Eh. Ga irin abin da yake. Ko dai a samu misalin masu kuɗi waɗanda suke riƙe da mukamai su yi wata ƙungiya mai ƙarfin da ba a isa a fasa ta ba. Masu tsoron Allah, masu tsoron Allah suna nan ta inda su yi wani mai kuke ce masa ƙungiya ko forum mai ƙarfin da ba mai taɓa shi. Duk inda kuka ga aikin alheri wannan forum ɗin za su tsallaka su yi aikin alheri su dawo su zauna da dukiya. A dinga tara kuɗin. Dole musulunci ya zama yana da irin wannan. Tunda menene kana gudun ka saki ƙarfinka a wuri kaza, kana mara sai ga ya sha gide. Dukan ciki na zubewa. Ka saki ƙarfinka a wuri kaza ka ga ya kantare. To.
Ka ko in akwai irin wannan abun nan, duk da tara irin wa'annan mutane sun ma mushkila ne. Ka tara a waye gari wasu sun mayar da shi ƙungiyar duniya, duniya ke ci da ita. Wato ta ko ina muna cikin haɗari, ta ko ana.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, me bambanci tsakanin waƙafi da hubusi?
Duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne. Yanzu mu ɗan gangara bambanci tsakanin waƙafi da sadaka. Kalma annajiza zartacce aula min alwaqafi ba'da almamati. ولماذا؟ لأن ذلك انتصارا على الشح النفسي. Na farko dai mutum ya taimaki kansa akan ruwan rai. Fal hayyu yakhsha al-faqr. Mai rai na tsoron talauci. Wa ya amalul gina. Kaga daga nan hal ya tsaya ya ɓantara ta dukiya da yake so ya aiki da ita, ya maganin ruwa. Bi aksil mayyiti. Tunda wannan zai maganin ko wannan ga akwai hadisi ma ingantacce cikin Riyadu Salihin mai cewa ainihin ka yi sadaka lokacin ka zo mutuwa ta same ka, kaje kana yin sadaka, ka yi sadaka ka lokacin da kana son abun, kana so ka zama attajiri, kana burin kaza, a lokacin ka yi sadaka ta fi lada. Darasi. Falmalu min ba'dihi lil warithi. Dukiya bayan sa na mai gado ne. Wali annal mawqifa, saboda shi mai waƙafi yara fi hayatihi a athara waqafi. Idan mutum ne yayi a ransa ya zartas, ai na kallon gurbin waƙafinsa. Wa ya tasarrafu fihi, yana tattada duk wata komada da ta taso. Wane kaza bai ƙauna waƙafin nan nawa, ka cire shi. Wane kaza inda ake da ba haka na ce ayi ba. Wane kaza abin da na rubuta nan kun canza. Tun kana nan kana gudanar da abunka kana kallon sa, bayan ka mutu to ko da Allah kun canza. Ya tasarrafu fihi bima yuslihuhu, da abin da zai gyara masa waƙafinsa, wa yudimu naf'ahu. Gashi bayan an yi ma ga ana nema a canza. Wa mahama bal, ko kuma in ba a nema, in ba a canza ba, ai biris da abun hai lalace. Ya zama ga guri mai kima, mai tsada, mai daraja, wanda zai ba da fa'idoji wa al'umma, ko kuɗin za a samu a wurin ɗin. A yi gari a yi banza da shi. Wanda an ce na waƙafi ne. Sau da kanan wa mahama balagal warithu, duk inda mai gadon ka ya kai min alhirsi ala waqafi muwarrithihi, akan tsare waƙafin wanda zai gaje shi, aw wasiyatihi, falan yakuna bi darajati hirsil muqifi nafsihi. Ko? Ana jin kun ji wannan. Kuma ya fahimta. Duk inda ka kai wani yi maka ba irin yanka ba. Bal rubbama ta'arrada al-waqfu, waqafin nan kan yi karo da al-mu'ajjali ila mu'awwiqatin wa mashakil. Zai iya samun tarnaki. Wal waqi'u yashhadu ala ta'attul manafi adadi. Rayuwarmu na nuna mana an samu rushewan abubuwan amfani da yawa min alwasaya wal awqafi. Gidajen waƙafi ne, in ka kalli gidan waƙafi ba ka ƙara kallon shi. An yi banza, an yi biris da shi. Bal rubbama zada al'amru, al'amari kan daɗa ƙaruwa, fa ahdathat hadhihi alwasaya. Wannan wasaya ta haifar da min al-mashakil bayna al-warasati, tsakanin masu gado. Wal qati'a, a samu yankewa zumunci bainal arham, ma yanda lahul jami, wanda zai sa musibar kanta ta kai malam kunci dinga guri. Ikhwatal islam, a gurguje yan uwa musulmai, darasin na da abin nan, wala na'ni, ba fa muna nufi ne bidhalika at-tahdhiru min al-awqafi wal wasaya al-munfidha. Kada wani zaton haka cewar a daina wasiya, gargaɗi ainihin min al-awqafi wal wasaya al-munfidati ba'da al-maut, wanda sai bayan mutuwa, ba a hana ba, wannan yana nan wakafinsa, illa khatarorin da ke ciki yau da gobe wanda muke hangi. Fal wasiyatu bi juz'in min al-mali ba'da al-maut amrun mashru'. Mutum yayi wasiya da wani abu na dukiyarsa bayan an mutu abu ne shar'antacce, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama: ath-thuluthu wa-thuluthu kathir. Sulusi ai.
Sulusin ma da yawa. Inda wannan sahabinsa bai da lafiya ya je dubo shi, yake ce masa, manzon Allah, ni mai arziki ne, ba mai gado na sai ɗiya ɗaya. Yaya kana ga in yi sadaka da rabin dukiyata? Rabi ya ishe ta. Yace a'a. To in yi sadaka da biyu bisa uku? Yace a'a. To in yi sadaka da ɗaya bisa uku? Yace eh to ɗaya bisa uku ma dai da yawa. Shi wannan ba komai. Ɗaya bisa uku kana iya yi. To kaga wa zai toshe wannan? Ina nan har bayan abada. Cewar ana wasiya bayan mutuwa. Domin annabi ya ce shi ma dai ɗin ina da yawa, har malamai na ce da za a dawo dai ɗaya bisa huɗu da ya fi. Ka bar magadanka da kaza ya fi ka bar su kaza. Walakin al-maqsuda, abin da ake nufi da wannan magana cewar waƙafi zartacce ya fi waƙafi da sai bayan ake zartar da shi bayan mutuwa. Al-maqsudu at-tanbiha ila ma kada yaghfalu anhu kathiru minan nas. Jan hankali da daman mutane na shagala. Kawai da ka riga ka ce ka ba da kaza, kakan ɗauke kanka daga wurin. Ƙarshe kaza ɗin nan bai je inda ka san ba. Abin da ka ce an yi ba yi ba. Minan nasi hina ya'taqiduna anna kulla sadaqatihim la tunfazu illa ba'da al-mamati. Don wani yana ɗaukan waƙafi sai bayan an mutu. Aw anna al-waqafa la tasri manafi'uhu. Waƙafi amfanin ba zai fara gudanawa ba hatta ya mutu muqifuhu. Kana raye kana iya waƙafinka, alherinsa yana gudanawa, kana kallon da ke gudana. Fadhalika al-khata'u alladhi yanbaghi tanbiha lahu. Wa yanbaghi an yastash'ira al-aghniya. Ya kamata attajirai, da an ce attajirai ba masu kuɗi kaɗai ba, masu kuɗin ne, masu muƙami, masu alfarma, masu menene, ƙimata wa ahamiyata wa naf'al waqafin najisi. Ƙiman wannan waƙafi zartacce wanda za ka yi waƙafin nan ka sa masa ido ka ga yana gudanawa yadda kake son shi gudana. Wala in kana alwaqi'u, ko da abun da ke akwai, yashhadu bi wujudi hadha naw, akwai irin waɗannan mutane min al-awqafi an-najizati. Fala yazalu adadun min al-aghniya'i la ya'tamiduna hadha an-naw' min al-awqafi. Da daman mawadata ba su damu da wannan waƙafi na zartarwa ba take, sun fi sanin waƙafin bayan an mutu. Wa waqi'ul muslimun al-hadir, rayuwar musulman mu na yau, yashhadu ala al-haja lidhalika, yana nuna buƙatuwan waƙafi zartacce. Fakan min al-fuqara, talakawa nawa ake da su, ga sunan la yu'adduna wa la yuhsauna. Mutum zai je asibiti, kila kuɗin keke na kaɗai yake da shi. Ya zo asibiti an ce to je ka ɗauko hoton kaza, ka dawo, kuma sannan a ce maka to ga magani kaza, ko kuma ma hoton bai yi ba, an gana kaza, to ka je ka ƙaro na kaza. Duka ba maganin ne ba tukuna. Kuma shi ɗina bai da komai. Kaga yana a cikin irin wayannan auƙafu za a yi abubuwa da yawa. Fakam min al-fuqara, talaka nawa, wal muhtajina fi dakhili, a cikin gari, aw fil khariji, ko a wajen ƙasar, a wajen gari, yahtajuna ila infaqin da'imi. Akwai wanda yana da matsala. Yanzu ko akwai kwanaki can wani talaka ne wata masifa ta same shi na wani ciwo, allur maganin da ke sha 100,000. Shi kuma bai da ₦100 tashi. 100,000 ne maganin ɗin. Aka buga, aka shiga, aka fita, da kyar aka samu wani fama sai ce to ga irinsa, in ya rage kaza, ya rage kaza, 60,000 ne ko dubu nawa ne ko 80,000 ne, na manta da dai kuɗi. Amma dai na san talaka ne bai da abin da zai ci tukuna. Sai an bashi, amma kuma ga magani, ciwon dama kawai an ce ba za ka warke ba. Sai dai ga yadda za a yi a sanyaya maka ciwo, ka dinga samu kana bacci, ka dinga samu kana cin abinci kafin ta Allah ta kasance. Amma Allah mai iko ne, zai iya yin wani abu ne. Amma dai a iya abun da ilimin magani ya nuna, to wannan ciwon naka na mutuwa ne, ba zai warke ba. To sannan kuma ga maganin da zai sa ciwon, Ina 100,000 ina ga a wata ne, a wata ne 100,000. Duk wata san sai magani na 100,000. Yanzu wannan ai sai da zuwa masa ido ya mutu. To kaga inda akwai irin waɗannan auƙafu, kaga abin nan, kaga nan take za ce a je wuri kaza a ɗiba. Kaga da zamanin Umaru ne radiyallahu anhu, ba za a rubuta takarda ba, je a same shi. Ga likitan da ya ba da rahoton, ga wanda ya ba da kaza, ga shi ne yanzu yana bukatan kaza. Ka san ko a wannan gonan za a samu wannan kuɗi. Kuɗi da muke nema suna da yawa, ba 'yan kuɗi ba. Kuɗi sosai ake nema inda za a ce kuma waɗannan kuɗi ga suna ana damfare su, ana jibge su, ana jibge su. Wanda mai kowa shine wanda ya kawo, amma ba wanda ya zo karɓa ba. Tunda muna da akwai ƙalubale a gare mu, a haka muke so banda jama'a mu ko kafiri mai masa haka. Kafiri ma mai masa wannan.
Karmakallahu, a ƙasashen waje akwai wa'innan, amma a ƙasashen waje suna da irin wa'innan abubuwa, amma mu nan ba mu da shi.
Wanne irin ƙasa nan cikin gida suna da shi su nasu. Nan cikin gida suna da shi. In ka je bayan zan ka je wajen magani can ba, kana zuwa gaba gida ba su ce ma komai, kawai a ceto ran shi, a ceto ran shi, a ceto ran shi. Ya za a ceto ran shi? Ana nawa za a ba? Ce ka talla gafara, ka danna magana nawa za a bayar a ceto ran shi. Kai baka ganin halin da ya shiga ciki. Wasu shiga nan su fita nan su gama, a gama sai a ce maka 300,000. Ka kama kai da wuya ce ka yi haƙuri, ba komai. Eh, ba zan faɗi da sunan ba. Wane ya ɗauke maka. Za mu duba asusunsa. Kai ɗan ina ne? Ce ni ɗan Tudun Wada ne. Ce to ba komai, wane ya ɗauke maka. Eh, ka san wane? Hmm? Allah sauƙaƙe Alaji. Zan ce wane ya ɗauke maka, ba komai. Ai mu ne ya kamata mu ce haka. Ka zo a tare ka hannu biyu ana haba yaya aka yi a gama, in an gama mun san ka. A ce wancan ne zo ya rasa inda zai saka, zai ce kwantar da hankalinka. Wani ya ɗauke ma. Manzon rahama ya ɗauke ma. Da akwai wani kuɗi da ake tara masa, babu komai, za a duba a ciki. Ka kwantar da hankalinka sannu, ba komai, je ka. Yanzu ya ga musulunci zai gifta ya sa wani abu ya doke. Ku shiru ba ma kan ma ku yi masa da'awa. Shi zai je yi da'awar da kansa. Ɗansa zai shiga musulunci bai hana shi. Wani ɗan uwansa an kawo ƙara ya shiga musulunci ya ce, ah to, bai dai kyauta ba amma ku ƙyale shi. Ya ci gajiyarsa. Ɗan abun da za a yi ba zai kai ma haka ba. To amma da me za a yi? Sannan kuma su waye masu yi? Ana farawa da yadda za a yi, to ina masu riƙewa? Tunda dole muna tafiya kada a ja mun nakan ce muku kamar lokacin da zan yi huɗubar nan bai ba. To amma ya zama dole, ban sani ba abin nan. Amma dai wannan dole ne a riƙe abin nan ina a ci gaba da neman ina na Allah. Ina mutanen Allah wanda burinsa ya taimaka ba burinsa ya karɓa ba.
Malam, ka mana addu'a Allah ya shiryar da mu. Ka mana addu'a Allah ya shiryar da mu.
To Allah shirya da mu da ni a ciki. Ku yi mana du'a'i.
Algatu algatu malam, mutum ne ya waƙafi ya na rijiya yana raye ko kuma icce ya gina ya shuka icce mutane na amfana da shi.
Na'am.
To bayan rasuwar shi sai mutane suka rijiyar nan ta kafe kuma ba a amfani da ita.
Eh.
Sannan iccen kuma aka sare shi. Wannan ya tsaya kenan ko?
Shi kenan. Ya tsaya kenan. Ya tsaya tunda bai samu kullalliya ba. Ya tsaya abin da ya samu shi kenan tsira da shi. Mutum ne rijiya. Ainihin mutane ga su hannunsu musamman irin bohol ɗin na yau. Mai wannan kan janyo a ce wanda za a ja ruwan ɗin a rasa. In suka shafa suka shafa bohol fa babu mai, bohol fa babu mai, a haɗa kuɗin, in ya haɗa kuɗin ruwa ya ja da shi da abokinsa, kai gobe sai ce yana shayar da ƙartin banza, shi ba zai iya ba. Sun bar bohol ɗin kenan ta mutu. Da yasa wani lokaci kai hatta shi kansa tuƙa-tuƙa ba a rasa ɗan abu kaɗan ƙanƙani bai wuce 1,000 ba 2,000 a sayo a sa, sai ka ga kowa na ganin ƙyashin ya sayo ya sa. Sai dai mutum ina da nasa dubara in ya duba domin tarkato mushkila musulunci na ba ka tafi kai kaɗai ba. Da Allah ya kuke gani wane da wane ga wannan abu mu yi musharaka a ciki. Musa zan yi mafi yawa yanzu amma dai ga lokaci kaza ka ɗan saka musu saboda ka gani ko abun zai ɗore. In ka ga.
Mai ƙoƙari a ciki ka saka masa wannan abu. Wani zai kanka ne kuma ba zai komai ba. Ya kanka ne. In ma da wani zai gyara ya ta fushi, don me za ka zo ka gyara? Eh, mu ba mutane ne ba, me kake so ku? Irin wani abubuwa duk za mu ta samun su. Mu dai ci gaba da yi, amma kam kamar dai tambayan ka dai abu zai tsaya. Abu ya tsaya.
Ya shiga wata malam. Sai muka tsinci kanmu akan matsalan kuɗi mun rasa inda muka samo su. Kullum ana cewa kaza kaza mu ce za mu yi, muna ganin ba mu isa mu yi ba. Me zai hana malam mu ƙoƙarta mu fara a gina ya rushe a gina sai Allah ya kawo wani riƙa da abin nan na ba a yi kwata-kwata.
Za a ci gaba, sai dai irin wannan kasan ba nan za a fara shi ba da yanzu dai mun ji ga aiki shi fiɗe.
Dan kullum muna karanta aiki malam, kullum muna karanta ya zama hujja a gare mu, mun kasa yin komi.
Eh, eh.
Ko yaya dai mu shiga.
Haka nan za mu yi insha Allah, za a fitar a gani, don ba abu ne wannan kuma da za a iya sakin sa gaba ɗaya ba. Ba zai yi ba a yi mitin a wurin abin nan abun da za a yi kaza, ba mu kaɗai muke nan ba. Kuma ba mu kaɗai muke jin maganar nan ba. Ƙarshen ta ce ma duniya ma tana jin ta. To saboda haka nan kullum ana annabi na cewa ku nemi biyan buƙata da ɓoye abin da kuke. Ka nemi nasaran abu da za ka yi kasance ba san me kake yi ba. Wanda ta kama ya sani zai sani. Infaƙin da'imi. Wa ma'a ma taqumu bihi jam'iyyatu, tare da aikace aikacen da za a ce jam'iyyoyi suna tsaye da su, da an ce maka jam'iyya kaga yana da jama'atu kaza, jama'atu kaza, jama'atu kaza, jama'atu jama'atu nan duk sun bi sun durƙushe. Suna dai gashi nan gabjeji, rijista akwai ta gabjejiya, ba inda ba za ku shiga ku yi aiki ba, kuma ba inda kuke shiga ku yi aiki. Kuna da dama, gwamnati ta ba ku dama kowanne wuri ku shiga da wannan takarda, an ba ku dama ku je ko ina ku koyar da addini. An ga me yake da suna curriculum ɗinku bai saba da dokar ƙasa ba, ku je. To ga curriculum, ga menene duka constitution ake da ko menene tsarin ku duka yayi daidai da abin da ake buƙata, amma kuma ba ku iya hasala komai. Jam'iyyun suna da buƙatar in ma suna hasala suna neman ƙari. Wal mu'assasatu alkhairiyya, haka cibiyoyin ayyukan alkhairi. A ce ai to asibiti ne, a'a makaranta ce, a'a menene, riƙon makaranta sai makaranta sai jama'a. Wa ma yaqumu bihi al-aghniya, tunda makaranta bai kamata a mashi ta makarantar neman kuɗi ba, a'a makaranta za a karɓi dole ramsi. Allah ji kamar ya sa a dinga karɓan wani abu ko kaka. To wannan abu da ake karɓa saboda mai badawa ba zai dawo ba. To ana karɓan kaza, ana karɓan kaza. A ɓangaren in an tashi za a yi aiki, akwai mai mutuncin da zai ce wane zo kai mana kaza, ya zo ya gina. In ya mutu shi kuma wannan fa, in ya mutu wani ta so ce wane zo kai kaza, ce ba za a yi ba, ga abun da muke, ga abun da muke. Kada ka zauna ka ga gini kawai ka ɗauka kai ma za ka yi irinsa, ka koma gefe kai ka gani zai yi. To saboda haka nan dole a duk wani mu'assasi da aka fa ya zama zai iya riƙon kansa. To shi kenan kun samu daman ku tula kuɗi a ciki. Amma bai riƙe kansa ba, ƙarshenta sai a samu wasu ɓeraye a ciki, ku tula kuɗi su cinye, su tula kuɗi su cinye, in ma kuɗin sun ƙare su fito waje, kuɗi fa sun ƙare ku kawo. Ah, to ba haka muka yi da ku ba. Ku riƙe kanku. Komai na tafiya. To shi kenan a yanzu za mu iya zuba duk abin da muka mallaka a ciki. Tunda menene al'amura sun miƙe. Wa ma yaqumu bihi al-aghniya'u min a'tiyatin, abubuwan da attajirai kan tsaya da shi na kyautuka, sadakoki, illa anna hadhihi al-awqaf, akwai ko yanzu akwai, amma waɗannan waƙafofi hina tujadu wa tatakatharu, lokacin da aka same su da yawa, satasuddu hajatan kabira li haula'i, zai toshe bukatu da yawa. A gurguje dai wadda wato ilallah, shi kansa kiran zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bi mashari'iha, da tsare-tsaren abun da ake buƙata alwasi'a, wa bi nafaqatiha, da abubuwan da ake kashewa almuta'addida, taqumu al-yawma fi adadin min ad-duwal. Yau ga suna suna aiki da dama a ƙasashe ko a garuruwa, wal mu'assasati ala sadaqatin maqtu'a, da kan mu'assasosi wanda suke zaune suke rayuwa akan sadakoki.
Wa ma'unatin mutaqatti'a yu'athiru tawaqqufuha. Tsayuwansu yana tasirantuwa au da'afuha ala intishari da'awati. Idan suka tsaya da wannan kiran, komai ya tsaya cak. Yau makaranta ana ce maka wata ya kare ba biya kuɗi ba, annabi za ga malama suna zarewa. Wannan ya zare ya tafi, wannan ya zare ya tafi, ko da ina da fa'ida. Don menene? Abin da ake samu ya tsaya cak. To shi ma ko wannan makaranta za ta tsaya cak. Saboda haka nan yankewansu na kawo tsayawan waɗannan wuraren ɗin. Ala intishari da'awati wani shaɗin du'ati. Wa hina tatakasaru al-awqaf, muddin aka ce da waɗannan waƙafofi annajiza wal hibatu da kyautuka wal atiyatu al ajila, la shakka annaha tushimu, za ta ba da gudunmuwa fi nishadi da'awati wa hayawiyyati du'ati. Wa tazallu hadhihi al-awqaf, waƙafofin nan za su ci gaba mahabusa al-usul, tushen suna nan ana kuma tsare da shi. Maurid da'ami ma baqiya, wanda take ƙarfafa wa'ancan muddin dai wurin na nan hadhihi al-awqaf. Inna tiba'atal kutubi, yau buga littattafai da ake karantawa, sau da dama za a samu masu karanta littattafai amma ba littattafan. Sannan kaga ko littafi za ka buga, ya kamata ka nemi me ake yi, me ake buƙata. Littafi kaza an sa shi ana karanta shi a kasuwa ma ya ƙare, to sai ka bi wannan ka buga. Ba ka zuwa ka samu littafin da ka ga yayi ma aka ce yana da kyau, shi kenan sai ka je ka bugo, ka ba wannan kwafi 10, ka ba wancan kwafi 20. Wannan ka ɓata kuɗinka. Littattafan da ake buƙata da su. Yau ana buga an sa littafi, misali ce maka ana buƙatar nuniya, babu ita. To inda da waɗannan mu'assasosin nawa don miliyan kaza za su cire ta bayar a zo da su. Tun da an samu masu karatu, an samu masu gane ta, kuma tana kawo canji. Don yaushe za a karanta nuniyan nan a wayi gari kowa ya tafi na jin haushin kowa. Kai kaɗai ma kaman ka buga kanka a bango, ina za ka sa kanka? Tun da abin ya zama haka, to ga irin waɗannan tafai su ƙaru. Ga masu karantawa ba su da abin saye. Littafi a ce maka 10,000 ko 20,000 photocopy, kai kuma ba ka da 1,000 ta abinci, gari ma ya gagare ka. Sai dai ka zauna ana karatu ga ba zuciya, ballantana ka samu exercise ka dinga kwafa. Mai koya maka ma bai koya ma wannan ba. Shi ma bai iya sa maka taƙawar da za ka zauna ka rubuta ba. Wanda ufa talibu wal batal. To wa'innan tafi ana tauzi'a yanzu irin a ce maka ga mudawwanan nan, yayin da ka kowa ina son mudawwanan nan, kowa na son ainihin abin da babu ita. To waye za ka roƙa? Mutum ɗaya bai iya buƙata. Mutum ɗaya bai iya ba. Tunda kuɗin ba wasu kuɗi muke da malam, yan kuɗi muke da shi. Ƙarshen ta sai dai dinga maka ƙarya. Ba komai malam, za a yi insha Allah. Ce malam kaga ba za ka iya ba. Mun san kuɗin ku Hausawa. Kurari ne kawai. Shi saura za ka iske mutum in ya buga kuka ritsa shi kuka mana kaga ya fashe da kuka. Wallahi a da da ne, wallahi zan iya yin kaza, yanzu ni ba zan iya yin kaza ba, sai dai kuka. Kaga ka daina ɗauka kanka abin da ba za ka iya ba. Abubuwa ne na sai hankali. Wannan ya jibge, wannan ya jibge, ga kaza an ƙirƙira, ina kawo kuɗi, ina kawo kaza, kaga za ya ɗiba a yi. To kaga dole ana da buƙatar irin waɗannan mai auqaf annajiza. Tawzi al-ashir ko tawzi ibatal wa tawzi al-ashritati. Wannan kasa kasa akan ce akan ba da. Akan ce sun ce min daina faɗi. Kuma har yanzu ban yadda ba. Amma da dama kan zo zaga mutum ya zo, ni a sa min kaza, ni ina son kaza, ni ina son kaza. In babu kayan aikace aikace babu yadda za a yi. Duk kayan kuɗi ne. Sannan a tsaya a yin. Mu Hausawa ba mu duba mu gani yanzu kaga ba dan Allah ya kawo wani bawa daga cikin bayansa ba daga inda Allah ya turo shi, da in ba sa ba karatu mala watsa yake. Ba biyansa ake ba, ba wurin ne ba nan ne majalisar makarantarsa ɗauke ne ba, shi ya sa kanshi. Duk.
Duk wani tari na malam gwargwado ya ɗauke shi. Amma ba cikin muke ba. Haka Allah ya turo shi daga inda ya turo shi. Ai kaga wani abun kunya na gare mu. Kuma wannan abun da yake yi kashe kuɗi ake yi. In ya ɗauka ya ɗauka ya samu kila wata ko wata 2 na ɗauka rediyo ta yi kwandem. Saboda ta ɗauka za ta yi ta ƙuƙut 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 ƙuƙut. Ƙarshe ta sai ga ya yi kwandem ɗinta ya sayo wata ya sa. Haka ya dinga yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ban da bukatan faɗin sunan shi. To amma mu sai dai fa kallo. In kaset ne in yi daɗi a kawo shi ko nawa ne. Su ma masu ɗaukar kaset ina mai daɗi. Kila an zagi wani a ciki ko an yi menene a ciki, ta bakin nasu an fasa kwai a ciki, to shi za a yi ta yaɗawa, a yi ta yaɗawa. Ba ji ake dan a ƙaru ba, ji ake dan a yi dariya a huce. In haka ne tunanin mai ko ya yi muni. Wannan kaset da ake ɗauka a ce da waɗannan karikitan da menene ɗin na ce maka wanda za a yi dole labudda sai da dukiyoyin jama'a. Mutum ɗaya dai ice zai yi ya ci riba. Bai yiwuwa. Ya ba'atal wa tawzi al ashrita an nafi'a. Akwai wanda zai amfani da shi kawai a tura masa a ce masa ga kaza, sai ce nawa za ka biya? To karatu za ka sai karatu wanda ba ma abin nan ba, mataccen karatu. Mataccen karatun sai ka saya. Tataju ila da'amin mustamirin, na bukatan karfafawa na tutur ta inda me yanzu nan za a ce maka kaza ya lalace, kaza ana neman dubu kaza, wannan ana neman kaza. La budda min mithli hadhihi al-awqaf wa it'amil jaw'a, ciyar da matattu, wa saqail atasha, wa ta'min al-ghidha'i, samar da abinci, wal kisa'i liman yahtaju ila al-istimrari sadaqati wa daf'i tabarru'at wa tadaffu'u tabarru'ati. Yanzu misal ana ce kaza ya faru, yanzu nan kaga an tsallako da taimako daga uwa duniya. Kuma ba ɓoye-ɓoye, motar su kerere. Ku daina kallon kere nan, ku jahilai ne, ba kere ba ne ba, alama ne. Shi masha Allah. Yau a ce maka a yanzu masifa ta kai masa, sai ce a ga da account. Yanzu duk mu zami matan musu da account. Ana turo masa kuɗi daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan turo mata da 100,000 kaza, wannan turo mata da dubu kaza, wannan turo mata da dubu kaza. Ce me zai haifar daga yanzu za ka ga namiji ya bar ya sake kima. Kana mamatakka magana tana ma kallon biyu au me ce fa ne yanzu ita ake ba. ‘Ya'yan da kake ta aihuwa su kake aifawa. Ta karɓe su ta zuge su sai inda ta tura su. Kuɗi ne ba a bukatan ganin ta, kawai buɗe akawun. In ka buɗe akawun sai ka tura musu abin da za ka tura musu. Can sai dai gaji ƙararrawa. Ka duba dubu kaza sun shigo. Daga nan sai me in ka je da menene kuke ce masa wanda ban iya sunan nan nashi ba?
ATM.
To me kake faɗi?
ATM.
To dama dama kai kila da yake baka yi wani ATM ko kakwai min gyara. Kana zuwa kana zura sai su zuba yadda kake so. Shi kenan ka ta ɗebo ta zo ta yi tarkanta. Da haka nan ba ta jin maganan ka misƙala zarra. In ka shimfiɗa ka ja layi ka ce kar ta tsallaka, ta ce an tsallaka, an tsallaka, an tsallaka. Me amfanin ka? Kai ma riƙe da kai ake. Me za mu yi da wannan taimako?
Assalamu alaikum.
Muna neman taimakon ƴan uwanmu. Inda da irin wa'annan abubuwa ai ko an ce ma ka je ka buɗe ka baka buɗewa. Nan.
Ko malam sun gano cewa duk wanda ke cin haram sai ta ruguza mai komi nashi.
Ah, ana magana.
To bari su ɗebo haram ɗin su ba su a ci a ci kowa ya ruguje zama fanko ne.
Duk a ya zama fanko. Sannan kuma suna da wata manufa bayan nan.
Su gawo su ba su gaba su bata ba su bata.
So don menene kaga addinin suke ƙarfafawa? Sau nawa za a ce maka da Muhammadu da Yesu wanne ne ya fi amfani? Ga asibitinmu, ga makarantunmu, ga jarinmu, ga menene ɗinmu, ku kuwa me kuke da shi? Sai yunwa ɓangarorinku, sai fashi ɓangarorinku, sai kaza. Inda yara sun yi tunani da sun dawo wajen iyayensu. Ɓangaren ku da babu kaza ga yadda yake. Sai yaƙe-yaƙe, sai kashe-kashe, sai ƙwace dukiyoyin juna, sai kaza. Mai Muhammadu ya je muku?
Ko ku kalli namu. Asibitocinmu ba abin da ba a yi. Jami'a nawa muka mallaka? Muna da jami'a kaza, muna da kwaleji kaza, muna da kamfani kaza, wanda kamfanin ma bunna nuna akwai wanda ko sunan ba su yadda ya fito fili. Mutanen da suna da motocin sufuri ba a maganan adadinsu, har suna da jirgin sama na sufuri. Jirage kai ya wuce jirgi. Ba sufurin daga Kano zuwa Lagos ba, sufurin ƙasashen Afirka nan ba inda ba su zuwa jiragen su. In ma ba mu sani ba, akwai lokacin da aka kama wani jirgi aka ce a ai na sufuri ne, ai wane ne aka fara kuma duk ma ko irin su mu wanda suke zaune a masallaci muna sanin me yake gudanawa. Mu kwana ina motocin mu na masallaci da suke zuwa su dawo daga Kano zuwa Kaduna ma kaɗai, daga Kano zuwa Zaria babu, daga Maiduguri zuwa kaza, ina suke? A ce wannan na ainihin abu nan ɗinmu ne. To ta inda aka biyo ba addini ba mutunci. Haka yin yadda muka zama kaskantattu a duniya, haka za mu zama a lahira ma. Umurun ga sunan da yawa, ka rasa ta ina ma za ka faru da su. To saboda haka nan wa'annan auqafu za su rage. Wal auqafu wal wasaya yanbaghi an tushama, ya kamata su ba da gudunmuwa bi tamwili hadhihi al mashari, na haɓaka waɗannan cibiyoyi li salihin da'awa wa himayatul muslimina, da kare musulmai min ma'unati ghairil muslimina, taimakon wanda ba musulmai ba. Wannan wanda muke da su, duk inda ruwa ya ci da yaƙi, an to aje ba yaƙin ruwan, ruwa in markaɗe bi taure dai a ƙungiya kaza, me matsalolin ku, yan gidajen ku da menene ɗin ku, za a ɗiba ai ba tare da ma sana yi ba. Jami'a ce duk kowanne mu zai wakafi wancan wanda in ya zama mutuwa ya ce ya yi wasiya dukiyarsa a bakare, ko a'a dukiyarsa ya yi wasiyarta, ba a kiran sunaye, a kan cewar ku je ku al'adantar da ku kiristantar da kabila kaza. Gashi a rubuce mun gani an zuma gudanar da abin ɗin, ce dukiyarsa gaba ɗaya ko dukiyarta ta tsufa, ta tsufa, tana da tiriliyon kaza, amma abin da take so ita a kiristantar mata da kabila kaza, don in ba kabila kaza aka samu ba, duk abin da ake aikin banza ake. Kuma ta zo ta fara zuba makarantu a daji, wanda duk shiga yanzu nan zai zama wani abu. Kana gama karatun an tura kauri kaza, ka zama kaza, wannan ya zama kaza, kana ga me zai biyo baya? Duk da na san wannan aiki a kwanto shi bai zuwa, amma dai ku yi haƙuri ku riƙe shi haka, ko da babu aikin ɗin. A ba mutum biyu su yi tunani, mutum biyu ba mamaki Allah ya kawo wanda zai ce ga yadda za a yi kuma ya ci nasara. Mu huta, mu kenan taimako ƙasar waje, mu kenan taimako, mu ba mu da shi. Idil ma'unatu min ghairil muslimin, taimakon da ya zo ba daga wurin musulmai ba, tasiru fil galibi li ahdafi majoratin, ba yadda za a baka kuɗi, kuɗin nan yadda suke da wahala, sana ce haka kawai aka baka don a taimake ka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Iyayenmu ma na ba mu labari nan nuna cewa ainihin wannan na koma abun ya ga abun ayoyin sun isa, hadisai sun isa, sukan ce ainihin ana cewa dila me isa baka shiga tarko? Sai ce ban cin abinci na inda ban saba ganin sa ba. Da haka dila bai shiga tarko, ko ka sa masa tarko in ya kalla haka zai bar wuri. Me isa ba ka shiga tarko? Ya ce ban cin abinci na inda ban saba ganin sa ba. Amma kana zaune a gida ɗauko kuɗi a kawo ma, sannan ka ce ka ci banza. Kai baka shirya ba. Allah baka shirya ba. Baka shirya ba. Kuɗi yadda suke da wahalar nan, yadda suke neman kuɗin na kan kaza, amma kai ba komai a turo ma. Akwai manufa. Da galibanin taimakon su tasiru fil galibi li adafin tanziriyya aw alal aqalli, ko in ba ta kai an bi su ba an kiristantar ba, alal aqalli li tamsi ma'alimil hawiyyatil muslimati, dan a goge wasu ra'ayoyi na musulunci, a dakushe musulunci, kaifin da yake ce a dakushe shi ko maka Allah shi.
Ayoyi da hadisai na da yawa masu nuna waƙafi. Asali dai wannan ana magana fa'idan wannan waƙafi zai toshe wurare da dama, don muna da buƙatan dukiya, ba ɗan dukiya ake nema ba. Ayyukan da ke gaban ku ba ɗan dukiya ake nema ba. Kuma ana buƙatan masu gudun duniya wanda dukiyar nan sai dai su dinga kallon ta da ido. Amma ba a kan su ce su ma suna da haƙƙi ba. A tara taimako a gama, masu tara taimako su ce to ai wannan taimako za ka yi, mabukata za ka yi, mu ma muna da buƙata. Ya fashe da dariya. Allah ta'ala ka taimake mu. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد ولد آدم أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إن التأمل في تاريخ الإسلام يرى أن هذه الأوقاف ساهمت في بناء المساجد والإنفاق على المجاهدين وأصحاب الثغور وإصلاح الطرق وشق الأنهار وحفر الآبار وإطعام الطعام وخدمة السبيل والمقطع وابن السبيل والمقطعين والمنقطعين. وشملت هذه الوصايا والأوقاف خدمة الموتى، وذلك بوقف المقابر، بل تجاوزت وصايا وأوقاف خدمة الموتى، وذلك بوقف المقابر، بل تجاوزت وصايا وأوقاف المسلمين إلى غيرهم من أهل الذمة، رحمة وتأليفا لهم ودعوة للإسلام. فقد نقل أمر عثمان رضي الله وعلي رضي الله عنهما بحفر أنهار لأهل الذمة. ويروى أن علي رضي الله عنه كتب إلى أحد أمرائه يقول: أما بعد، فإن رجالا من أهل الذمة من عملك ذكروا نهرا في أرضهم قد عفا وادفن، وفيه عمارة على المسلمين، فانظر أنت وهم، ثم اعمر وأصلح النهر. فلعمري لأن يعمروا أحب إلينا من أن يخرجوا وأن يعجزوا أو يقصروا في واجب من صلاح البلاد والسلام. نعم، إن الأوقاف كما تكون من الأفراد تكون من الدولة، وكما تكون من الأغنياء تكون من غيرهم. وهذا خالد بن الوليد رضي الله عنه لا يملك كما يملك غيره من الضياع والأموال، لكنه يوقف أقل ما يملك، آلته وسلاحه وعتاده الحربي. ويثني رسول الله صلى الله عليه وسلم على خالد ويقول: إنكم تظلمون خالدا وقد احتبس أدراءه وأعتاده في سبيل الله. اللهم اهد شباب المسلمين وشيوخ المسلمين وأطفال المسلمين ونساء المسلمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.